Bismillahirrahmanirrahim. Auren babban mutum. Babi na biyu. Aisha ta ce, me zan yi da wannan? Zara ta ce, baki ne. Ni kuma? Cewar Aisha. Ai ban taɓa riƙe irin wannan kuɗin ba, ko Ummata ba ta da wannan kuɗin. Zara ta ce, shi ya sa na baki, kuma Umman ma zan ba ta nata, kin ga ko jari kwa ja. Tun da mahaifinki ya rasu Aisha. Runguma juna suka yi, Aisha na kuka ta mata godiya. Suna shiga gidan, kai tsaye ɗakin Zara suka wuce, don ita ba ta so ma kowa ya ganta. Suna shiga ɗaki zama suka yi a kujerun da ke ɗakin suna kallon juna gami da murmushi. Aisha ta ce, Allah ya sa dai kada Umma ta gane ba mu je ba. Zara ta cire hijab gami da warware dogon gashinta, wanda ya zuba har baya, ta zauna kusa da Aisha ta ce, kar ki damu, ba za ta gane ba. Wata jaka ta ɗauko da ke cikin durowa ta zuge. Kuɗi ne a ciki fal wanda za su kai kimanin 350,000. Aisha ta yi saurin zare ido. Ta ce, ke wannan kuɗin fa? Wani ɗan guntun murmushi Zara ta yi gami da yin tagumi ta ce, za ki ɗauki dukansu ki kai wa ummanki. Aisha cewa ta ki rufa min asiri. Ai in aka gan ni da wannan kuɗin cewa za a yi mutum na siyar na same su. Dariya Zara ta yi wacce rabon da ta yi irinta har ta manta. Domin yanzu baƙin ciki ne lulluɓe a zuciyarta game da auren nan. Ta ce, ok, ni zan kai mata da kaina, amma ko kin manta mutumin nan ɗan siyasa ne? Yana ɗaya daga cikin masu baiwa shugaban ƙasa shawara, kin tuna? Aisha ta gyaɗa kai ta ce, haka ne. Zara ta ce, to su kuɗi ba wani abu ba ne a gansu. Don haka ke ma ki ci naki rabon domin kuwa kuɗinmu ne. Dariya suka yi, Aisha ta ce, gaskiya za ki ji daɗi 'yar nan. Wannan idan kika yi wata ɗaya na zo gidanki wallahi zan iya kuwa gane ki. Duka Zara ta kai mata, ta ce, i, saboda kin san zan koma kamar dodo ko? Nan Aisha ta ce, no, ba haka nake nufi ba, za dai ki ƙara kyau ne Hajiyata. Suna cikin magana Larai ta shigo. Kafin ta yi magana sai ta ga Zara ta ƙara wani haske da kyau. Fuska a sake ta ce, kai masha Allah, kin gan ki kuwa? Na gode miki 'yata, ai shi ma ya daɗa ganin ki da kyau. Motsi Zara ta kama yi da bakinta alamar tana ƙunƙuni, domin ta tsani ta ji an haɗa ta da Alhaji Sa'idu. Nan ta juya kan Aisha ta yi mata wani kallo na raini ta ce, au ke ma gyaran jikin kika yi? Cikin sanyin murya Aisha ta ce, i Umma. Baki Larai ta taɓe ta kalli Zara, fuska a tamke ta ce, kina ji na? Gara ki ƙara gogewa da wayewa, domin nan gaba kaɗan za ki fara mu'amala da matan masu kuɗi. Gogaggun matan 'yan siyasa, to kar ki ji da wasa, ni dai na gaya miki. Za ta fita kenan ta ƙara juyowa ta harari Aisha kaɗan. Ta ce, ni yaye-yaye ne ba na so, kowa ya tsaya iya matsayinsa. Daga haka ta yi waje ta ja musu ƙofa. Zara kallon Aisha ta yi ta ce, please ki yi haƙuri don Allah, na san da ke take. Ta manta cewa mu ma da haka muke, ba shi ne da mu ba. Murmushi Aisha ta ƙaƙaro ta ce, ke kin ji ki, wa ya gaya miki da ni take? Kawai fa tana yi miki bayani ne, idan kin yi aure ke ma za ki shiga a dama da ke. Uhum, Zara ta ce da Aisha. Ke dai kawai kin waske ne, amma don Allah ki yi haƙuri. Don Allah me ya haka? Ba na so, na faɗa miki ba da ni take ba. Yauwa, wai wane kayan za ki sa ne ran ɗaurin aure? Anya ma kin yi gayya? Na ga ba wata ƙawa da muka gayyata. Baki ta taɓe ta ce, Aisha, don Allah don Annabi idan kina son farin ciki na ki daina min maganar komai a kan auren nan don Allah. Tsaye Aisha ta miƙe tana mai shirin shiga toilet ɗin da ke ɗakin don yin wanka. Ta ce, yanzu haka za a yi auren kamar wani auren bazawara? Na ga zawarawan ma na yanzu idan kika je bikinsu wallahi sai ki rantse bikin budurwa kika je. Amma tun da kin ce a bar shi ba komai. Daga haka ta shiga toilet. Cinno baki Zara ta yi ta ce, lallai ma Aisha. Dama saurayi zan aura shi ne zan yi wannan gwaɗarin, amma ba wannan ba. Daga ta yi kwanciyarta a kan gado. Bayan ta fito daga wanka, Zara ita ma ta shiga ta yi nata wankan gami da ɗorawa da alwala. Sai da aka yi isha'i sannan suka yi shirin kwanciya. Bayan an kawo musu abinci mai rai da lafiya. Zara gwana ce wajen yin chat, da haka ne ta yi abokai da yawa maza da mata. Amma komai mutuncinka da ita, da zarar ka ce kana son ta za ta yi blocking ɗinka. Yanzu ma wayar ce riƙe a hannunta sai faman latse-latse take. Aisha ta ce, ni ma gobe idan mun fita waya zan siya ni ma na shigo gari.
'Yar dariya Zara ta yi ta ce, kar ki damu, goben idan Allah ya kai mu sai mu je can mu siyo ko? Aisha fara'a ta yi ta ce, Zara kin mun komai, ban san da me zan saka miki ba. Juyowa Zara ta yi ta ce, kin san da me za ki saka min? Girgiza kai Aisha ta yi. Zara ta tashi zaune ta ce, so nake ki daina cewa ne abin da zai sa kowa ya san ina son auren nan. Kawai ki ja bakinki ki yi shiru. Ai kafin ta ƙarasa, Aisha ta kwashe da dariya. Ta ce, ok to na daina. Mintsinanta Zara ta yi cikin wasa Aisha ta ce, Allah zai saka min. Zara ta ce, ya saka mana tare. Dariya suka yi mai isar su, suna ta hira har wajen ƙarfe 11. Sannan suka yi addu'ar kwanciya barci. Kowannensu ya yi wa ɗan uwansa sai da safe. Kyakkyawan matashi ne wanda kallo ɗaya za ka yi masa ka tabbatar da cewa shi ɗin daga gidan hutu ya fito. Duba ga fatar jikinsa zuwa kayan da ke jikinsa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka san shi ɗin sun haɗa jini da Shuwa Arab. Ya haɗu sosai, dogo ne amma ba can ba. Fari ne sosai kamar Balarabe. Haka sumar da ke kansa baƙa ce wuluk wacce ta kwanta luf a kansa. Kana kallon idonsa, za ka ga har wani walwali yake kamar gwal. Yana da hanci dogo sai matsakaicin baki. Ƙirjinsa kwance yake da gashi kamar na Indiyawa, wanda yake tafiyar da hankalin 'yan mata. 'Yan mata ba su dame shi ba ko kaɗan, sai dai su suke kawo kansu gare shi da ƙoƙon barar soyayya ko ma ya aure su. Hakan ba ya gabansa domin shi har yanzu bai ga macen da ta yi masa ba. Mata da yawa kan neme shi ko da kwanciya ce ya yi da su ko da bai aure su ba, amma shi ɗin mugun miskili ne, ba kuma ya fasikanci ko alfasha. Sanye yake da jar T-shirt sai baƙin tirikwata wanda ya bayyanar da sumar da ke kwance a ƙafarsa, ta kwanta a dukkan jikinsa. Wasu Turawa ne biye da shi a bayansa riƙe da wata box wanda suke ɗauke da muhimman papers a ciki, wanda ake gudanar da harkar cinikayya tsakaninsu da wasu daga cikin kamfanin da ke ƙasar ta Switzerland. Wani bene suka hau yayin da suka danna lifta ta yi sama da su. Sai da suka je har wani guri mai girman gaske, sannan suka ba shi box ɗin. Ya shiga ciki, ya ɗauko musu wata box ɗin sannan suka yi sallama suka juya. Yana shiga kai tsaye toilet ya shiga ya yi wanka wanda faɗar haɗuwar toilet ɗin ɓata lokaci ne. Komai na ɗakin adon golden ne. Nan ya fito sanye da towel yana goge jikinsa. Lokaci-lokaci yana ɗan tsaki. Sai da ya ɓata time a wurin shafa mayukan da ke zube a kan mirror kamar wata mace. Sannan daga ƙarshe ya sa singlet da wani tirikwata amma dukansu farare ne. Sannan ya haye bisa makeken gadon. Wayarsa ya ɗauko yana ƙoƙarin haɗa wasu numbers alamun ya yi missing lambar da yake son kira. Zara misalin ƙarfe 12 na dare, bacci take sosai. Ta ji wayanta ya ɗauki ruri. Cikin lalube ta kai hannu ta ɗauko, idanuwanta duk a rufe ta yi picking call. Cikin muryar bacci ta ce, "Hello." Daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ina magana da wace?" Turo baki ta yi duk da haka idonta a rufe ta ce, "Oho, kai da ka kira ba ka san wa ka kira ba?" Cire wayar ya yi daga kunnensa ya ƙara kallon wayar. Ya ce, "I'm sorry don Allah, ba Mommy ba ce?" Cikin tsiwa Zara ta ce, "A'a, Kaka ce." Dariya ta so kama shi, amma ya daure bai ba yana daɗa sauraron ta. Zaune ta tashi ita ma tana kallon lambar da alamu ta ƙasar waje ce. To wa suke da shi a ƙasar waje? Ta yi wa kanta wannan tambayar. Ta ce, ko ba ka ji ba, o kai ma ka san babban mutum zan aura shi ne ka kira ni ka ci min mutunci. Katse ta yayi ya ce, ki yi haƙuri wallahi Mommy na nake son kira. Ina ga ba daidai na sa lambar ba ne amma I'm sorry. Tsaki ta yi ta ce, to wannan bebin ka kira ba Mommy ba. Ɗif ta kashe wayar, gaba ɗayanta ta yi cilli da ita gami da komawa bacci. Sosai yarinyar ta ba shi dariya, kalamanta duk na ƙuruciya ne. Zai so ya ga yarinyar nan a zahiri. Haka nan ya tsinci kansa cikin farin ciki da jin muryar wannan yarinyar da bai ma san sunanta ba. Sai da ya haɗa namba wajen sau uku yana kira amma ba wacce yake nema ba ce. Har ya haƙura ya ƙara gwadawa, cikin ikon Allah lambar Momi ta shiga. Zaune take kan darduma da tasbaha a hannunta tana ja ta ga kiransa. Da sauri ta ɗaga, don ko ba a faɗa ba ta san ƙanin nata ne. Suna ɗagawa ta ce, kai ko Musayyid, anya lafiya kuwa? Yau sati 2 da tafiyarka ba kira ba ɗaga hannu. Dariya ya ce, I'm sorry Mommy.
Wallahi na yarda duka SIM ɗina ne, kuma kin san ba na haddace lambar waya, shi ne dalili, wannan ma da ƙyar na haɗa. Na kira bayan na sai wani layi, amma a min afuwa. Murmushi ta yi ta ce Musayyid sarkin shiririta. To da fatan ka gama komai, ka san auren Abbanka ya kusa. Sai da ya yi jim sannan ya ce to Momi, insha Allah jibi ina hanyar dawowa. Ki tanadi kayan daɗi. Dariya ta yi ta ce ba zan ba, in ka yi zuciya ka yi aure. Murmushi ya yi ya ce in na dawo akwai labari. Ta ce da gaske? Ya ce Allah Momi. Daga haka sai da suka ɗauki tsawon awa ɗaya suna hira daga ƙarshe suka yi sallama. Kwanciya ya yi yana murmushi yana tuna hirar da suka yi da yarinyar da bai san sunanta ba, ga shi tana nema ta zauna a zuciyarsa. Kalmar ɗaya tak da ya tuno da take cewa kai ma ka san babban mutum zan aura, shi ne ka bugo ka min rashin mutunci. Tsam ya miƙe tsaye yana zagaye tafkeken ɗakin. Zuciyarsa na masa wani irin wandaɓe kan ko meye. Asubar fari mutan gidan suka tashi don gabatar da sallar asuba, bayan sun yi ne wasu daga ciki suka koma bacci, yayin da wasu suka zauna zaman hira. Zara da Aisha tun 4:30 suka tashi suka zauna suna hira. Bayan sun yi sallar asuba ne suka koma barci. Misalin ƙarfe 7 kiran a wayar Zara ya fara ruri, yayin da suke ta bacci abinsu. Aisha ce ta farka ta ɗaga mata duka ta ce tashi ina ga angon ne ke kira. Miƙa Zara ta yi haɗi da salati tana mutstsika ido ta ce yanzu akan wannan kika tashe ni? Wa ma ya faɗa miki yana da lokaci na, mutum kullum a tafiye-tafiye. Daga wannan ƙasa zuwa wannan ƙasa. Kai ta mayar ta kwantar gami da gyara fulo tana cinno baki. Haka wayar ta gama ruri. Aisha na shirin kwanciya ta kuma jin wani kiran ya shigo. Tashi Aisha ta yi ta jawo wayar sai ta ga namba amma ba suna. Ɗagawa ta yi gami da sallama. Kwance yake a ɗaya daga cikin sofa ɗin da ke falon hannunsa riƙe da kwaf na green tea. Yana sha kaɗan-kaɗan. Aje kwaf ɗin ya yi ya ce morning, ya kike? Aisha ƙunshe baki ta yi tana so ta yi dariya. Cire wayar ta yi tana ƙara duban wayar. I'm sorry, bari na tashe ta, barci take mai wayar. Tsaye ya miƙe ya ce no, kar ki tashe ta, bar ta ta yi barcinta, amma please idan ta tashi ko flashing ne ki min kin ji don Allah. Da sauri ta ce to. Kashe wayar ya yi ya kama haɗa muhimman kayayyakinsa domin yau yake son tafiya ma, tunda ya riga da ya kammala komai da ya kawo shi. Mamaki Aisha take, waye to wannan, ko dai Kabir ne wanda ya tafi da har yanzu bai dawo ba? Ta ce kai ba shi ba ne, wannan muryarsa kamar ma ta Larabawa, ba haka muryar Kabiru take ba. Kwanciya ta yi abinta gami da aje wayar a kan tebur. To masu saurare, bari mu dakata a nan shirin.